Aminci ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muke karanta muku littafi Farar Zuciya a nan tasha mai albarka MI3 TV. A kashi na 15 mun sai ne inda Zayyid yake cewa masoyiyar shi, ya kamata ki kwantar da hankalinki tunda na zo kamar yadda na kwantar da hankalina.
Tattausan lafazi mai daɗi jin shi yara zaraina. Kibiyar so na yi ɗanawa zuciya kai harbi na.
Maryam ta yi mai kallon soyayya sannan ta cire 50,000 ta bashi. Ya ce, menene wannan? Wannan kyauta ne na yi maka, don Allah ka karɓa. Na gode. Ya karɓa sannan ya nuna mata motar shi. Ta yi mamaki ta ce, yaushe ka saya mota? Babana ne ya saya min mota domin na daina shaye-shaye. Kin ga sanadiyanki na samu mota. Ya cire mata kayan sawa iri daban-daban, ya bata kuɗi a envelope, ta ce ya ce ta yi shirin aure da shi. Ta karɓa sai ya shiga motan shi ya tafi, sannan tana mai baibai da hannu. Maryam ta shiga cikin gida ta buɗe envelope ta irga kuɗin ta, 500,000 ne a cikin envelope. Shi kuma Zayyid isowansa gida, Garba Mai Kananzir ya ce masa, na samo maka macen aure. Zuciyan shi ya buga bai ce komai ba har ya tashi. Yana so ya yi magana bai iya ce komai ba, hawaye na zuba daga idanuwansa. Garba Mai Kananzir ya tashi a hanzarce ya ce, ɗana me kake kuka? Ko auren ne baka so? Ai a matsayinka na ɗana ba zan taɓa zaɓa ma abin da zai cuci rayuwanka ba, domin aure ne ya kamata ka yi yanzu. Wanda na zaɓa maka mace ce ta gari, kuma ta yi makarantar, ta yi karatun boko da na addini. Kowa ya shaida a garin su cewa ita mace ta gari ce. Ko kana tsammani banda izinin nema ma mace ne? Ya share hawaye a fuskansa ya durkusa a gaban babansa ya ce, don Allah ina roƙonka ka bar ni in nema wadda ta yi min kyau kuma halinta ta yi min, wadda zan iya zama da ita. Domin idan na aura wanda ka zaɓa min, duk da yake ban gan wadda ka zaɓa min ba, na yi zalunci kuma na ci amana wadda ta sa ni barin shaye-shaye kuma da yin sallah. Ba zan taɓa manta da ita ba. Idan ka bar ni in aure wadda zuciyata ta amince, ka taimaka wa ɗanka. Garba Mai Kananzir ya yi mamaki da yadda Zayyid ya yi masa magana. Ya furta irin wannan magana a gabansa. Bai iya ce komai ba har ya zauna. Zayyid ya ɗauko buta ya zuba ruwa a ciki ya kawo ma babansa ya ce, lokacin sallah ya yi. Garba Mai Kananzir kallonsa kawai yake yi. Isowan Zubairu da Sadiq Lagos. Sadiq ya yi mamaki yadda ya ga gidan Zubairu. Ya zauna a kujera mai laushi, AC na buga shi. Aka zaga da shi cikin gida aka sake nuna masa masu aikin cikin gida. Kamin Zubairu ya same shi da wani labari wadda za a yi na farko. Aka ba shi bindiga sannan aka sake nuna mishi yadda ake sa alburushi. Sannan aka nuna masa ƙwayoyi. Hankalinsa ya tashi. Zubairu ya tashi sai ya ce, to Sadiq, kaga yadda rayuwa take juyawa take yi. Idan ka tuna lokacin da kana noma ni kuma ina kiwon shanu, amma ya ka gani yanzu kamar ban yi kiwon shanu ba. Idan kana so kai ma ka sanja, abunda na nuna maka shi za ka sayar. Bindiganka zai zama maka kamar tsaro, don duk wadda yake wannan sana'ar namu sai sun yi rigima da jami'an tsaro. Ina so in shaida maka cewa ba a faɗawa kowa wannan sana'ar sai wadda ya shige ta. Suka tashi sai suka fita da mota, suka je shagon kaya suka sayo wa Sadiq kayan zamani. A hanyar komawa gida sai suka haɗu da ogan shi. Suka gaisa tare da gabatar da Sadiq a gaban ogan shi. Maryam tana shirin komawa makaranta, Hajjati ta umurce ta ta jira Baba Lado ya zo kamin ta tafi. Ita kuma ta yi biyayya da maganan Hajjati. Suka gama magana sai Baba Lado ya shigo ya hango Maryam tana shiri.
Tana tare da jaka a ƙofar ɗaki. Ya ce, "Maryam, kin shiga hanya ne?" "Eh baba, da na tafi, ai kai nake jira."
Kyakkyawan lafazi mai daɗi jin shi sai gun masoya. Hadarin soyayya.
Ya yi kyau, to sai ki karatu dan bana so in sake ji wai kin faɗi jarabawa kin zo kina yin kuka a gida. Za mu taya ki da addu'a. Ta ce, "Na gode baba." Zayyid dai da Garba Mai Kananzir ba su fahimci juna ba, duk da yake babansa bai sake yi masa magana ba, sai dai ya bar sa ya ga me zai yi. Washe gari ya sami babansa ya yi masa sallama, har da haka nan ma mamansa, suka ba shi shawara yadda zai ci gaba da sallah, Allah zai taimake shi a duk abin da yake yi. Zayyid ya musu godiya, ya nema su taya shi da addu'a, kuma ya ba wa babansa haƙuri da zaɓin da ya yi masa domin yana da nashi budurwa wadda zai aura. Ba wai na ki zaɓinka ba, idan na kammala karatuna za mu zo mu yi magana, duk wadda hujjan shi ya fi na wani sai a bi nashi. Babansa bai ce komai ba har Zayyid ya sa jakansa a mota ya tafi. Ita kuma Hajara ba ta gane me Zayyid da babansa suke faɗawa ba. Wani magana kuke yi da Zayyid? Na ji ya faɗa maka cewa za ku zo ku yi maganan aure. Shin ka yi ma magana ma 'yar gidan Liman ne? Babu, ba wai na yi ma magana ma 'yar gidan Liman ba. Sai dai shi ne na yi masa magana batun aure. Bai bar ni na faɗa masa wa nake magana a kai ba. Ya ce mini idan ya bi umarnina, ya zalunce wadda ta sa shi barin shaye-shaye kuma sa shi yin sallah. Na fahimta yana da wadda zai aura a zuciyarsa kuma wadda ta sa shi barin shaye-shaye, tunda ya ce zai zo mu yi magana a kai, in ya dawo sai mu ji hujjan shi, idan hujjan shi yana da kyau sai mu bar shi ya aura wadda yake so. Hajjati bata iya kara wani magana ba, sai dai ta ba da shawara akan a bar shi ya auri wadda yake so, domin da alama ya nasu, ba yin mu ne ba ya bar shaye-shaye, saboda haka a bar shi ya aura wadda yake so. Garba Mai Kananzir bai musanta hakan ba, ya tashi ya tafi wurin sana'arsa domin ana neman kananzir. Ita kuma murna take yi ɗanta ya miƙe. Isowansu makaranta, 'yan makaranta mamaki suke yi da yadda Zayyid ya sanja, baya kula kowa sai abun gabansa yake yi, ya yi karatu ya huta, ya je lecture da kuma ya je wurin Maryam su yi hira. Ran da bai da lecture rayuwansu a makaranta ya zo iri ɗaya. Abokanayensa suna mamaki yadda Zayyid ya yi kuɗi, ga kuɗi ga mota, kuma baya kula kowa. Ɗaya daga cikinsu wato Adamu ya ce ya shiga ƙungiyar asiri ne, ai Maryam da kuke gani tana ƙungiyar asiri, ba ku ganta nasesse ba? Idan kana ƙungiyar asiri nasuwa ake so ka yi, kowa ya ce kai mai hankali ne, idan wani ya mutu ko suka kashe ba wadda hankalinsa zai je wurinsu akan cewa su suka kashe. To ga shawara nan, mu same shi ya faɗa mana yadda ya shiga ƙungiyar asirin nan saboda mu ma mu yi kuɗin nan. Suka tashi suka ziyarce shi suna cewa ai muna son mu zama memban ku. Suka same shi yana karatu a cikin aji, suka yi masa sallama. Salamu alaikum. Zayyid ya ji daɗi ya karɓe su da fara'a, ya sake amsa sallaman su, wa min alaikum salam. Duk zamanin sa sun zo wurinsa ne domin su ma sun daina shaye-shaye. Suka gaisa da kyau, ya fita domin ya ɗauko musu abin sha a cikin mota. Sai Adamu ya ce, ba ku gani ba, ya karɓe mu da fara'a domin suna son memba ne. Zayyid ya kawo musu abin sha suka sha suna hira, suka ce masa taimako ne mun zo ka yi mana domin mun ga riban da ka samu yadda ka sanja lokaci ɗaya haka. Ka nasu kuma kana yin abun gabanka duk hankalinka.
Kifa ta burge ni.
Duniyar so dacewa.
Shigar kifa ta ɗaɗa ni.
A duniyar so dace.
To masu sauraro, a nan za mu saya, ku dakace mu a kashi na 17.
Zubin ki zubin 'yan birni.